Na tai ban da lahiya don ya min allura, ya yi yunƙurin ya lalata ni, ban yadda ba, ya sa ƙarfi nai ya danne ni. Na yi ƙoƙarin in ƙwaci kaina in yi kuwwa a taimake ni, babu wanda ya zo ya taimake ni, ya sa ƙarfi nai ya danne ni ya yi amfani da ni ya tahiya mu mun ka ƙyale shi ya kawo ƙara kotu.
Yanzu shi ya kai ƙara kotu?
Ya kai ƙara kotu.
To mi ya da je kotu cewa yake mai dan ya kai ku kotu?
Ban san abin da ya sa ya kai ni ba. Zainab.
Shekarun ki nawa?
15.
Ke asalin ina ce?
Bakura.
To ga kikin zo wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ki jihar Zamfara? Me ya kawo ki?
Rahoto na kawo don a bi min haƙƙina akan wani.
Mi wannan da ya maki? Ya yi mi?
Ya yi yunƙurin lalata ni.
Mi ya haɗa ki da shi ya?
Na tai ban da lahiya don ya min allura, ya yi yunƙurin ya lalata ni, ban yadda ba, ya sa ƙarfi nai ya danne ni. Na yi ƙoƙarin in ƙwaci kaina in yi kuwwa a taimake ni, babu wanda ya zo ya taimake ni, ya sa ƙarfi nai ya danne ni ya yi amfani da ni ya.
Shi da ma wannan wanda ya maki wannan aika aikar ya kin saba zuwa wuri ne na maki allura?
A'a.
To aika ki an ka ce ki je a maki allura?
Eh.
To akwai wata alaƙa tsakanin ki da shi can ba?
A'a.
Ba ki taɓa zuwa shago ne ba?
Ban taɓa haɗuwa da shi ba.
To ga ijiyar ki nan na gani da mikin bugu. Me ya faru? Me ya faru?
Saboda ban haɗi gida ba ne da wuri an ka buge ni.
To dan me baki faɗi gida ba? Akwai wani barazana da maki na cewa in kin ka faɗi gida zai maki wani abu?
A'a.
To me yasa baki faɗi ba?
Tare muke da ƙanina, na yi ƙoƙarin in faɗi sai ya riga ni gai.
Me yasa baki faɗi ba?
Ƙanina ne ya gai wanda muke tare da shi ya. Sanadiyyar ranar na tafi makaranta.
Me yasa abba ki sanar ba?
Gudun na yi ka a samu matsala, ashe matsala aka samu ban sani ba. Shi a sanadiyyar guduwa na na ta gidan ƙaunar innata. Na yi kwana 2 ban dawo ba sai jiya an ka maido da niyya.
To shi wanda ya maki wannan aika aika yana ina yanzu? An samu kama shi?
Ba a samu kama shi ba, na dai basu za a taya kamo shi.
To yanzu ga ki kun zo wannan ofis ɗin, me kika so ofis ya maki?
Son na kai a mai hukunci kuma a yi nesa da shi ya kai ya ƙara nuna ya sani.
Akwai wani yunƙuri da su shi wancan wanda ya maki wannan aika aika yunƙurin yi bayan ya yunƙurin lalata maki rayuwa?
Da mun ka tai wuri ne an ka tambaye shi ya sani, ya ce min a'a bai sani ba. Da an ka tambaye ni shine na gayi i shine. So uku ana tambaya ta, na ce i shine. Ya ce in hukuma ta zo ta tambaye ka an ka tafi da kai sai ka gayi dalilin da ya sa ka aikata wanga abu. Mun ka tahiya mu mun ka ƙyale shi ya kawo ƙara kotu.
Yanzu shi ya kai ƙara kotu?
Ya kai ƙara kotu.
To mi ya da je kotu cewa yake mai dan ya kai ku kotu?
Ban san abin da ya sa ya kai ni ba.
To Allah ya samu dace.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Hajiya Aisha Idris Mai Kwai, Operation Case Human Rights Defender, Zamfara, Kambar Plaza a jihar Zamfara.
To Hajiya, ga wannan yarinya ta kama koke akan wani bawan Allah mai kemis ya zo daga ɗaya mata allura ya yi mata yaɗe, wanda har ta kai ga cewa a kusan ga ya saboda wata sanar gidansu ba, iyayenta sun mata duka, sun kusan ijiyarta ta ɗan samu tamo ƙasan ijiyarta. Ya kun ga al'amarin kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi tukar hanci kuma ƙila akwai irin haka ya zamanto bata sake faruwa ba?
To, ni dai kirana a iyayen yara shine game da sha'anin su kula da ɗiyansu wurin hitarsu da dawowarsu, musamman ɗiya mace, kai ba ɗiya mace ba ma har namiji. Wanga hali da ake ciki, tun daga zuwa ainihin kasuwa ne, kemis ne, ainihin shago ne, to duk wanda zaki aike cikin ɗiyanki, ko da da ƙaramar yarinya ce, ki haɗa ta da ɗan uwanta. Musamman matsalar da ake fama yanzu, ba wai ki ce ki yadda da koda da almajirin gidanki ba, a'a, ko almajirinki kake haɗa ta da shi lokacin da za ki aikenta, saboda ana samun problem sosai game da sha'anin su kansu almajiran, waɗanda shike da yawa ya faru akan almajiri da ainihin inda yake aiki an yadda da shi, amma daga ƙarshe ya ɓata masu ɗiya. Musamman irin inda an ka hito Disamba 28 na bariya, almajiri ne wanda shike an sashi yana ɗan aiki, ana bashi abinci, amma sai da ya ga ya lalata rayuwar ɗiya biyar, mata uku 'yan shekara, mata huɗu 'yan shekara 3 3, sannan da yaro ɗan shekara 7, wanda shike abun nan ya tayan muna da hankali. Aka yo garzayo aka zo wurinmu, wanda shike har yanzu yaron nan yana remand. Da haka ne nake kiran uwayen yara, don Allah ku sa ido ga ɗiyanki, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatiha. To an ra'iyatihi ga kullu ce ta kulliya wadda shike ta shahi kowa da kowa. Ki sani dai kiwo ne an ka baki na ɗiyanki. Tarbiyyar uwa tana ga ɗiyan, tarbiyyar ɗiya tana ga uwarsu. Shi mai gida ya fita ya je kasuwa, to ke uwa da a cikin gida, uba ya hita ya je ya biɗo abin da za ku ci, to ke kuma ki kula ki sa ido ga ɗiyanki da zuwa su makaranta, zuwa dawowarsu, da ma ko ina inda kika aike su. Da haka nake kira ga iyaye mata da su sa ido ga ɗiyansu. Da haka insha Allahu Rabbi muke ƙara dai ainihin cewa ɗiya uwaye su kula da ɗiyansu, saboda halin da ake ciki yanzu. Ko da da cikin gidanki ne ɗiya cakuɗe cakuɗen nan, ya kamata ki dinga ki babbarin ɗiyanki suna cuɗeɗeniya da ƴan uwansu maza, musamman in balagai ne. Don haka shari'a ta yadda da cewa da daddare ma wurin bacci ana buƙatar ke uwa lokacin da dare ya raba ki hito ki shiga cikin ɗakin ainihin ɗiyan nan, ki diba ki ga kowace ya da kwanciyar ta take. Shi ma yaya, saboda duka kiwo ne Allah ya baki, kuma Allah zai tambaye ki. Da fatan ina fatan wannan kiran da nake yi ga ainihin al'umman musulmi mata da su kula, mu rarraba da cewa mun bambanta da ainihin kahirai da suke cuɗeɗeniya. Mu musulunci dama ba abin da Allah ya ɓoye ga Alƙur'ani sai da ya bayyana shi. Don haka ya ce a yi adalci tsakani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.